Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. La famille, barka da warhaka, daga naku ne da kullum Peace Ambassador, ɗanku mai son zama da cewa ambassador rufe kenan. La famille, a gurguje yana buƙatar duk wanda sabon ga video ya tura ta shiga ko ina. Zan magana akan wani abu mai ciye ma talakawa tuwo a ƙwarya. Wanga shine bayaninmu na yau, bidiyon daban take da sauran bidiyoyi. Sa'annan saƙo ne zuwa ga mai girma mai daraja ministre de la communication kenan, Excellence Monsieur le ministre. Talakan Niger ya yi amanna da wanga mulkin, kuma talakan Niger ya san cewa wanga mulkin mulki ne nashi. Wanga hukumomin sun zo ne saboda mi? Saboda sa talakawa a cikin haƙƙinsu. Ina kira ga wannan kamfanin su gane abu guda: kiɗi ya canza, dole rawa ta canza. Taɓargazar da aka saba can baya ba a ma CNSP ita. CNSP gwamnati ce mai sauraron talakawa. Excellence Monsieur le ministre, wannan kamfanin uku kowa ya san su, ban kiran sunansu. Kamfaninnika ne na Turai suka zo suka girko a ƙasanmu, bayan cewa muna da kamfani namu na kanmu, especially da cewa Niger Telecom, amma bai samu karbuwa ba. Me yasa? Dama aka bada. Wannan kamfanin sun shiga ko'ina a Niger, sun shiga ko'ina a Niger, sai suka yi amfani da cewa ai su suna ko'ina, shi yasa ayyukan suke da tsada. Excellence Monsieur le ministre, idan muka diba ƙasar Najeriya makwabciya, ƙasa makwabciya, idan muka shiga da 2000 kana iya samun giga 4 zuwa 5. Munan in haka na son ka samu giga guda, dole sai ka sa shi ka samu giga guda. Or que 2000 bata ma yi 1000 francs ba. In ko muna son nan Nijar mu samu giga 2, dole sai mun sa jika guda mu jira shi ma sai ran lundi ko mercredi ko vendredi. Excellence Monsieur le ministre, talakawan Niger sun fara shakal inci, sun gane ke cewa duk can baya wasa ake musu. Ashe wanga mulkin da zo mulki ne nasu, mulki ne na talaka, mulki ne wanda ake shurare 'yan ƙasa. To wannan abin iya ciye ma 'yan ƙasa tuwo a ƙwarya. Nan shawara biyu muke son mu bada, Excellence Monsieur le ministre. Wannan mutanen a zamana da su, su gane ke cewa tahiya ta ba ita bace ta jiya. Kiɗi ya canza, dole rawa ta canza. Talakan Niger talaka ne wanda wannan gwamnatin ta kasance tashi, gwamnati ce mai shahe matalaka hawayen shi. A zamana da su, su kawo duk wani sauƙi da suke kawo ko ina a duniya, a ƙasashen makwabta, wadda kowace ƙasa ke ma wannan kamfanin duka. Muna buƙatar ka zama da su, monsieur le ministre, su kawo ma talakan Niger tallafi da sauƙi game da harkar communication. Na biyu, muna da kamfaninmu na ƙasa wanda muke kira cewa mai suna Niger Telecom. Idan wannan kamfanin ba sa iya canzawa, ba sa iya bin dokar da gwamnati za ta sa musu, to muna son a yi gaba da su. Sannan gwamnati ta buɗe hannun jari, ta ɗauki kuɗaɗen da ya kamata ta zuba a cikin wannan kamfanin namu na ƙasa. Niger Telecom suna ƙoƙari. Matsalar Niger Telecom guda ce, matsalar su guda ce, Monsieur le ministre: ba sa ko ina a ƙasa, ba sa ko ina a ƙasa. Wannan kuma mutane da dama suna nuna cewa sai parce que ba su da kuɗaɗe, ba su da ƙarfi. Nan muna son gwamnati ta ɗauki hannu ta sa a cikin asusunta, su ƙarfafa wannan kamfanin namu na ƙasa. Saboda mi? Hausawa kan cewa da nasu gwanda namu, da namu kuma gwanda nawa. Monsieur le ministre, muna neman alfarma, muna kai kukanmu zuwa gare ka a wannan shawarwarin biyu: ko wannan kamfanin ukun su gyara. Idan ko ba su iya gyara, to muna son a yi gaba da su. Sannan gwamnati ta sa hannu cikin aljihu, ta hiddo kuɗaɗen da suka isa, suka kamata a zuba a cikin wannan kamfanin namu na gida da wanda ake kira cewa Niger Telecom, a zuba mu, saboda mi? Hannun jari yayi ƙarfin da ya kamata. Wannan shine kukanmu, kuma mun san cewa wannan gwamnatin tamu gwamnati ta talakawa mai shurarin talakan Niger. Kiɗi ya canza, dole rawa ta canza. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.